Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da wani babban actor da muke da shi a masana'antar Kannywood, sannan kuma kamar yadda muka saba, kafin mu gabatar maku da waye shi, mukan tofa albarkacin bakinmu, ko kuma shi guest idan ya zo zai iya ɗan tofa mana albarkacin bakinmu idan yana da abin da yake damun shi yana so ya faɗa, ko wata faɗakarwa, ko wani shawaran da yake so ya bawa ko masana'anta ko al'umma baki ɗaya, muna sauraron shi. Barka da zuwa.
Yauwa, barka da.
Mun gode sosai. Yawanci idan za mu fara wannan program mukan yin tsokaci akan waɗansu abubuwan da suka damu al'umma, ko kuma wani shawara idan kana da shi zaka iya bawa al'umma ko ka bamu.
Eh to, ni shawara ta za ta iya zuwa akan produsoshi. Produsoshi na fim muna da matsala sosai. Tunda ni ma ina producing ɗin nan, na san ya abubuwan yake. Akwai matsalolin da ake samu da yawa wanda da yawa produsoshi suna ɗauko script su kakkaɓe saboda wata biyan buƙatar su. Akwai kuma waɗanda suna ma kan aikin sai su sami misunderstanding da jarumi ko jaruma. Kawai sai ka ji an ce an yanke mutum ko an sauke layin labarinsa a series.
An sauke, eh, a series.
Sai nake ganin wannan kamar ba daidai ba ne ba, ko kuma in ce ba abin da ya dace ba ne ya dinga faruwa. Saboda duk wanda ka kira a fim, kaga zai ma amfani ne ka kira shi ya zo ya shiga fim ɗinka. To ni a ganina ba dalili don sun sami misunderstanding ko ya ɓata ma rai ko ka ɓata mai rai, kawai mutum a zo a ce a'a, ba mu buƙatar wane a cikin aikinmu. To abin sai in ga kamar ya zo da cin mutunci ko cin fuska.
Haka.
Waɗannan abubuwan ne a ganina sukan yawan taɓa mu a Kannywood.
To Allah ya sa mu ɗauka sannan mu gyara.
Amin.
Ana kiranka da Musbahu Amfara. Ko za a iya sanin cikakken sunan Amfara?
Cikakken sunana shine Musbahu Aliyu.
Masha Allah, ashe duk da 'yan uwa ne.
Eh, eh, haka take.
To masha Allah. An san ka a fannin rawa. Kuma duk wanda ya san ka ya san ka a gidan gala, ko in ce gidan solo.
Gidan solo ba solo.
Eh. An san ka a gidan solo, sai kwatsam sai aka tsince ka kuma kana waƙoƙi. An same ka kana waƙoƙi, ana bidiyo, ana rawa da sauransu. Menene ya ja ra'ayinka ka bar solo ka dawo fim?
Fim. Eh to, gaskiya jama'a ne suka ja ra'ayina. Ina ganin ni tun kafin in fara harkar fim, kamar kun muna kiran jarumai su zo mu yi performance da su, mu yi show kala kala. To duk yawanci 'yan fim ni kusa in ce su suka jawo ni cikin fim da shawarwari da ya kamata bai kan shiga shi dai haka, 'yan fim ne suka jawo ni cikin fim.
Menene bambancin tsakanin gidan gala da kuma fim?
Eh, bambancin na da yawa. Shi gidan gala wani guri ne wanda ake entertain ɗin mutane. Yana da lokaci daga kamar misalin ce daga 8 zuwa 11 na dare shine ake yin programs na gidan solo. Shi kuma harkar fim wani abu ne wanda shi na yau da kullum ne, na kowane lokaci kuma na ko da yaushe.
Menene dangantakarka da gidan solo?
Eh, ni mai gidan solo ne, dangantaka ta da shi kenan.
Ok, kana da gidan solo naka, kuma har yanzu da kake jarumi kana da wannan gidan koko yanzu ka haƙura?
Eh, eh, na, eh, Eh to, ba zan ce na haƙura ba kuma ba zan ce ina nan ba. Tunda a halin yanzu sai in wata biyu uku ma ban je ba. Ko da sau ɗaya.
Haka.
Amma dai still ina tare da gidan. In wasu abubuwa na ci gaba ko wanda ake buƙata sun taso, dole za a nemi shawarata ko a neme ni a ce mun gashi gashi abin da zan iya yi a cikin.
Haka. Haka. Ka fiye hawa misali waƙoƙi. Kana sawa a rera maka koko kai da kanka ma kakan iya shiga studio ka rera sai ka hau?
Eh, gaskiya da farko dai na fara rerawa. To amma ni irin wanda na fara rerawa ba irin wadda kuma na zo ina hawa ba ne. Da wancan kaman in ce waƙoƙi ne na hip hop da na fara yi a baya.
Okay.
A Ita kuma wadda na zo ina hawa na fim, su kuma waƙoƙi ne na soyayya.
Haka.
Ga ba iri ɗaya ba ne.
Ko za ka taɓa mana hip hop ɗin kaɗan, amma kafin nan za mu je mu dawo.
Mai martaba, mai martaba.
Jadida.
Rakiya ce.
In za a lala harkar nan so 10, yau fa ni ke da nasara.
In kana cin kuɗin caca hawan ƙarfi kake ji.
Barka da yamma. Barka da yamma baba.
Kai. Astaghfirullah, astaghfirullah. Karatun nasara yake.
Ina roƙonki ki fita daga rayuwar mu dan Allah.
Inna lillahi wa inna
Ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwa?
Lafiya? Har an gama ne? In ban da iskanci wai sai a ce wani in tuba riga in kwanta, wallahi ni ba zan ci amanar aure ba.
A sakamakon gwajin da muka yi wa Murjanatu ya nuna mana cewar tana ɗauke da cutar kansar mama.
In ka ita Allah ya tsirin albarka. Ka ce za ka cire wa matata mama guda biyu? Daidai ki da an cire maka ƴaƴan maraina.
A san me abin da za a yi.
Ta ci kaddara kenan.
Ta taɓa samun ciki?
Ko watan wata ba za ki ba.
Kaddara, zalunci da ko'o sun yi katutu, sun yi ɗaurin da baibayi.
A kira min inna ta, mutuwa zan yi mai ban kwana.
Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na.
Nake sani wannan yarinyar amana ce a gare mu.
Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya.
Mu a ƙauyen nan aure muka sani ba soyayya ba.
Kan me zaka je ka ɗauko mana kanwa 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 bayan su Indo ka kawo mana ita ka ce wai kishiya?
Aure kamar na yi shi na gama.
Wannan a turance shine muke kira child abuse, ma'ana cutar da ƙaramar yarinya kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku inna.
Babu asibiti a wannan ruga, babu makarantar boko, amma fa 'yan mari islamiyya guda gotel.
SYC Multimedia Limited.
Ina cikin matsala
gabatar muku da shirin Al'umma.
Yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma babu ciki, ya za a ita ce tana da shi?
Makirci ne kawai naku na mata.
Ni za ki tona wa asiri? Billahi lazi ne na dama aurenki. Ungwana, na sake ki.
Ni Garbati dan gidan Gamandi. Na saki yar ku saki uku.
Kamal ya cuce, yaya zan yi da 'ya'ya biyu?
Wallahi za mu iya ƙarfinmu har sai mun ƙwatar wa 'yarki haƙƙinta.
Ina matsayin mijinki kike min wannan ansar?
Mijin da da shi da babu duk ɗaya ne a gurina.
Barin gaya miki enough is enough.
Wallahi ka kiyaye ni.
Sanin kanka ni ba ɓarauniya ba ce, amma ka ɗaura min sata a cikin gidan nan.
Ki ɓata min suna, ki tozarta ni a gaban mutane, ki nuna ba ni da daraja.
Wallahi sai na kashe ka!
Labari Hadiza Aliyu Gabon.
Shehu Afra fyaɗe.
Al'ummata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsara labari Sadiqa Habib Abba.
Me yake faruwa ne?
Al'ummata. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Gumzak tare da haɗin gwiwar MSL Gashash.
Wallahi gara ta mutu kowa ya huta. Imana kin ga ai na huta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Barau! Barau! Barau, yaya magana? Wa zai bani kuɗi na?
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To an fara, za mu so kaɗan taɓa mana baitutuka kaɗan daga cikin waƙoƙinka, misali da kai na rap.
Na baya ko?
Eh.
Saboda na baya ne na daɗe da yin su yanzu ba na.
Gaskiya.
Gani na zo Kanon Dabo City, mai zamani ina gaida kowa. A rayuwata ina son mai sona, ni ɗan Hausa ina waƙe kowa.
Masha Allah. To, sai kwatsam yanzu kuma an ganka daga waƙa ka koma jarumi. Da fina-finan Hausa da waƙa, wanne ne ya fi maka kwanciya a rai?
Eh, gaskiya dai yanzu fina-finai sun fi kwanta mun a rai.
To, menene kuma kake gani bambanci tsakanin waƙa? Saboda yawanci duk wanda ya san ka ya fi sanin ka a ɓangaren waƙa.
Haka ne.
So menene bambancin fina-finai da kuma ka zo ka tsaya ka yi waƙa ka yi rawa?
To, ni dai a iya hangen da na yi, waƙoƙi a lokacin da muke yin su muna yi ne saboda matasa irin mu. Shi kuma fim abu ne wanda ɗan shekara 70 ma zai iya zama ya kalla.
Haka.
Amma waƙoƙi da muke a baya na soyayya, in ba saurayi ba ko matashi, ba lallai su yi mai daɗi ba kuma har ya ji daɗin zama ya kalle su.
Sosai. Waƙan wa ka fi hawa?
Eh, waƙar Hussaini Danko.
Waƙan Hussaini Danko. A matsayinka na wanda ya mallaki gidan solo, za ka iya auren 'yar solo?
A'a.
Menene dalili?
Saboda gaskiya ban da ƙarfin zuciyar da zan auri macen da na san cewa ko kafin in aure ta a ce tana da samari kamar sun kai biyar haka ko sun wuce haka. Saboda ba na iya jure kishi ne.
Matan gidan solo suna da samarin da suka fi biyar?
Eh, haka ne.
Za ka iya a matsayinka na wanda misali ya mallaki gidan solo, ka ɗauki 'yar da ka haifa ka kai ta, ta yi wannan sana'ar?
A'a.
Kakan iya ba wa wa'annan matan da suke gidajen solo su koma gidajen iyayensu, ko kuma ka taɓa ba su shawara ba?
Shawarwari, ina ba su shawarwari. Bayan shawarwari ma har addu'a ina iya musu.
Yanzu misali a matsayinka na wanda ya mallaki gidan solo, wace shawara ko wace matsala ake da shi a gidan solo musamman ta ɓangaren mata da idan kana da ƙarfi za ka iya gyarawa?
Eh, na farko akwai shaye-shaye. Na biyu akwai mu'amala ta kusan in ce mu'amala irin ta mata da mata. Shi ma duk yawanci especially suna faruwa.
So idan da za ka yi gyara, ta ina za ka fara?
Ta waɗannan matsalolin guda biyu, ta nan zan iya fara.
To wani shawara za ka iya ba su a yanzu da kake kan wannan kujeran kuma kana da platform da za ka iya ba su shawara?
To, shawarar da zan iya bayarwa ga shugabanni irin na waɗannan gidajen, duk inda ka tsinci kanka ƙaddara ce ta kai ka. To amma ko ƙaddara ta kai ka, akwai abubuwan da ya kamata a ce ana kiyaye su, especially na nan garin Kano. Dan a Kano ya fi wasu akan ko'ina irin waɗannan matsalolin da na gaya miki. To ya kamata a ce su shugabannin ko da za su yi tunanin a'a, waɗannan mata ne, business kuke da su ko kuna kawai zaune kuke da su, bari kuke da su, ya kamata mutum ya rinƙa tunani a gurin da ba za ka iya kawo naka ba ne bai zauna. To waɗanda suke gurin su ma sai ka ƙoƙarin gaya musu gaskiya su fahimta, ko don ka samu zaman lafiya, don duk inda ake shaye-shaye kin ga zai iya yiwuwa a samu kowace irin matsala.
Haka.
Amma inda zai yiwu a ce su shugabanni irin na gidajen sola haka za su iya su rinƙa jajircewa a hana irin waɗannan abubuwan Ko da ba za a daina ba, a hankali dan ya zamanto ana tsawatarwa, to a hankali sai a rinƙa samun raguwar abu.
faruwa. Sosai.
Amma da yawanci shugabannin na gidajen ma suna ɗaukar sauran yaran abokansu a ce zai maganganu waɗanda bai kamata ba, a ce yau babba da shugaba da mabiyi suna shiga tsakanin, sai ga duk waɗannan abubuwan suna faruwa.
Haka.
To ni kira na a gare su, ya kamata mu sani cewa ko da kana tunanin bariki kuka haɗu da waɗanda kake jagoranta, ya kamata ka yi musu adalci, ko da ba za su ɗauka ba, in ka gaya musu gaskiya ka ba su shawara ka fita haƙƙinsu.
mutum Sosai. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To an fara. Ina da tambayoyi guda biyu.
To.
Wa ya kawo ka harkar fim, sannan kuma wa ya kai ka harkar gala?
Zan fara da harkar solo da kika tambaya. Harkar solo kusa in ce ni na kai kaina, amma dai ta silar wani abokina ana ce mai Mubarak Diboy. Amma dai ba ja na yi ba, ni na kai kaina.
Haka.
A harkar fim kuma wanda dai ya fara cusa ni da ƙarfi dai ina ga shine marigayi a Warwasa. Shi ne ya ƙara cusa ni cikin wani, ko in ce shi ya fara janyo ni na shigo harkar fim.
To wasu matsaloli ka samu lokacin da ka shiga harkar fina-finan Hausa?
Na fina-finan Hausa suna da yawa gaskiya.
Ko za ka iya gaya mana kaɗan daga ciki?
Akwai kan tawaye da ake cewa ko?
Kai ma an yi maka ne?
Eh, na kuɗi ba, amma ni na kuɗi aka yi min.
To.
Akwai, me zan kira wannan abu? Mugunta zan ce ko hasada, mugunta da hasada in haɗa su duka. Akwai kuma yanda na fahimta ni a harkar fim, ko da 'yan fim ɗin suna sha'awar su janyo ka shigo, to da an janyo ka kana riga ka sawo ƙafa, to kuma sun zamar ma abokan dambe.
Haka.
Kowa a lokacin Baya so ya ga ka motsa. Dan wani yana ganin in ka motsa za ka iya kawo shi ko kuma za ka iya wuce sa. To da an riga an janyo ka ka shigo ciki, in dai ka faɗo ciki, to kowa kuma sai ya janye, sai ka koma kai ne kuma abokin yaƙin su. Haka na fahimci matsalolin da na fara samu a cikin Kannywood da na shigo.
Kannywood. Yanzu misali a matsayinka na jarumi kuma wanda misali duk wannan gwagwarmayar da ka sha a Kannywood, definitely akwai wanda misali kake kallo a matsayin ubangida. Waye ubangidanka a harkar nan?
Eh to, ubangida ya danganta da yanda kowa yake kallonsa. Ni a yanda nake kallon ubangida, wanda zai yi maka wasu abubuwa da kake buƙata, zai kuma taimaka ma a wasu hanyoyi da kake nema ka ɓulle a kanta. To gaskiya ni sai dai abokan mutunci, ba ni da ubangida.
An ce ka taɓa soyayya da wata jaruma. Ana ganin ku tare, yanzu kuma an daina ganin ku tare, me ya faru?
Wace ce kenan?
To sai dai ka faɗa mana.
To ai ni can aka yi an ce ina soyayya da wata jaruma. Ya kamata wanda ya kawo labarin dole sai ya faɗi sunanta. Ai wance ce.
Baka taɓa soyayya da wata jaruma ba?
Eh, na yi, ba ma guda ɗaya ba gaskiya.
Ko za ka iya gaya mana ko waye su?
Sun yi aure.
To meye dalilin da yasa baka aure su ba?
Saboda ba rabona ba ne su.
Ai akwai wata da take ake yi mata laƙani da sunanka, Asiya Anfara. Ai ita bata yi aure ba.
Eh.
Me tsakaninku?
Eh, mun yi soyayya a da.
To me ya hana ka aurenta?
Saboda ba zan iya auren 'yar fim ba.
Menene dalilinka?
Wancan dalilin da na gaya miki na farko, matan 'yan fim ko ba samari ba suna mu'amala da maza masu ƙaunarsu ko masoyansu. To ni kuma gaskiya kamar yadda na gaya miki, ina da zafin kishi wanda in na ce zan yi irin soyayya da wadda ba ni kaɗai zan zama ta zama mallaki na ba, akwai matsala.
To an fara kana soyayya da su amma ba za ka iya auren su ba? Amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, barka da dawowa. An fara. Ka ce ba za ka iya auren 'yar fim ba ko kuma 'yar gidan solo saboda kana da kishi. Amma kishinka baya hana ka ka yi soyayya da su. Amma zai hana ka ka aure su. Me hikiman haka?
To ai kin ga wanda zai fara, duk wanda aka gani a tsaye da rarrafe ya fara. Kuma duk abin da za ka yi sai ka ga farkonsa kafin kai tunanin ya ƙarshensa zai zo ma.
Haka.
A cikin soyayya ne za ka iya fahimta a wannan za ta iya haƙura da kai kai kaɗai ko ba za ta iya ba. Rayuwarku za ta iya daidaita da ita in kun yi auren ko ba zai daidaita ba. To ni a ta ɓangare na daga nan nake gane.
Menene ya raba ka da Sabira Muktar?
Oscar.
Oscar. Ta wace hanya?
Eh, ta hanyar ba ta oda da ta fita layi na.
Da ta fita layinka. Menene dalilin da ya raba ku?
Shi ne ban sani ba, ni dai iya abin da na sani kenan.
Ka taɓa tambayan shi?
A'a, ita ta ce min ga dalili, kin ga kuma ba dalilin da sai na tambaye shi.
Ok, ta riga ta gaya maka dalili. To menene dalili a wannan lokacin?
A wannan labarin fa da ake wajen shekara 6 ko 7 baya ne.
Eh, za mu so mu ji. Me ya faɗa mata a kanka da ya sa ta rabu da kai?
Shi ne iya abin da na sani kenan, yadda ta nuna min Oscar ya ce ta rabu da ni ta koma soyayya da Garzali. Abin da na sani kenan.
Da ana ganin ka kana yawo da wani babban jarumi. Yanzu kuma an daina ganin ku tare.
Waye wannan?
Ai za mu so mu sani ko mu ji daga bakinka ne, saboda na tabbatar ka san wani jarumi ne.
To ai ni jaruman da nake yawo da su suna da yawa gaskiya.
Wanne ne daga cikinsu ne da yanzu ba kwa mu'amala?
Duka muna mu'amala da su.
To. Menene babban burinka a Kannywood?
To ni dai gashi na shigo Kannywood, amma ni ba Kannywood ɗin nake hange ba.
Ina kake hange?
Don ban ga abin da zan yi wa achieving ba a cikinta.
Meye dalilin haka? Me yasa kake faɗan cewa baka ga abin da zaka iya achieving ba kuma har yanzu kana cikinta?
Saboda har yanzu a ciki ni ba daga maɗaukakan cikinta Har kuɗin da ake samu a ciki, har ni ban ga wani wanda ke da limit ɗin da zan ce ga limit ɗin da nake so in kai irin na wani ba. Babu.
Ina kake hange?
Hange na dai gaskiya ya wuce Kannywood. Ban san inda Allah zai kai ni ba, amma dai ya wuce Kannywood.
Kana gani kamar Kannywood ɗin bata isa ta yi containing ɗinka ba?
Eh, gaskiya dai a yanda nake ganin ake rayuwa cikinta yanzu.
Wace rayuwa ake yi a cikinta?
To yanda abin da ake duba, kamar dai irin wanda suke layi na a Kannywood, ba ma wani mai cikakken jari wanda za a ce gashi a'a wane za ka yi sha'awarsa saboda yana da jari ko yana yin wasu abubuwa wanda kai idan ka kai gurin za ka yi tunanin buƙatar ka ta biya.
Haka.
Haka.
Waye kake kallo a matsayin jaruminka?
A duniya?
Kamar role model. Eh?
Eh, Allu Arjun ne.
A Kannywood fa?
A Kannywood gaskiya da su dama Ahmed Isno ne, amma dai yanzu babu.
Da abubuwanka da yawa tare da Sunusi Oscar kake yi, me ya raba ku?
Mun kai state ɗin da rayuwar mu ba za ta daidaita ba ne.
Ko za ka iya ɗan fayyace mana?
Magana ta gaskiya, a iya hangen da ne ni, duk wanda yake tare da Oscar bai da 'yanci. Ni kuma ba zan iya wannan rayuwar ba don ban yi ta ba ma a baya.
Jama'a, za mu je mu dawo.
Mai martaba, mai martaba.
Jadida.
Rakiya ce.
In za a lala harkar nan so 10, yau fa ni ke da nasara.
In kana cin kuɗin caca hawan ƙarfi kake ji.
Barka da yamma. Barka da yamma baba.
Kai. Astaghfirullah, astaghfirullah. Karatun nasara yake.
Ina roƙonki ki fita daga rayuwarmu dan Allah.
Inna lillahi wa inna
Ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwa?
Lafiya? Har an gama ne? In ban da iskanci wai sai a ce wani in tuɓa riga in kwanta, wallahi ni ba zan ci amanar aure ba.
A sakamakon gwajin da muka yi wa Murjanatu ya nuna mana cewar tana ɗauke da cutar kansar mama.
In ka ita Allah ya tsirin albarka. Ka ce za ka cire wa matata mama guda biyu? Daidai yake da an cire maka ƴaƴan maraina.
A san me abin da za a yi.
Ta ci kaddara kenan.
Ta taɓa samun ciki?
Ko watan wata ba za ki ba.
Kaddara, zalunci da ko'o sun yi katutu, sun yi ɗaurin da baibayi.
A kira min inna ta, mutuwa zan yi mai ban kwana.
Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na.
Ki sani wannan yarinyar amana ce a gare mu.
Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya.
Mu a ƙauyen nan aure muka sani ba soyayya ba.
Kan me zaka je ka ɗauko mana ƙanwa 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 bayan su Indo ka kawo mana ita ka ce wai kishiya?
Aure kamar na yi shi na gama.
Wannan a turance shine muke kira child abuse, ma'ana cutar da ƙaramar yarinya kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku inna.
Babu asibiti a wannan ruga, babu makarantar boko, amma fa mari islamiyya guda gotel.
SYC Multimedia Limited.
Ina cikin matsala
gabatar muku da shirin Al'umma.
Yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma babu ciki, ya za a ita ce tana da shi?
Makirci ne kawai naku na mata.
Ni za ki tona wa asiri? Billahi lazi ne na dama aurenki. Ungwana, na sake ki.
Ni Garbati dan gidan Gamandi. Na saki yar ku saki uku.
Kamal ya cuce, yaya zan yi da 'ya'ya biyu?
Wallahi za mu yi iya ƙarfinmu har sai mun ƙwatar wa 'yarki haƙƙinta.
Ina matsayin mijinki kike min wannan ansar?
Mijin da da shi da babu duk ɗaya ne a gurina.
Barin gaya miki enough is enough.
Wallahi ka kiyaye ni.
Sanin kanka ni ba ɓarauniya ba ce, amma ka ɗaura min sata a cikin gidan nan.
Ki ɓata min suna, ki tozarta ni a gaban mutane, ki nuna ba ni da daraja.
Wallahi sai na kashe ka!
Labari Hadiza Aliyu Gabon.
Shehu Afra fyaɗe.
Al'ummata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsara labari Saddiqa Habib Abba.
Me yake faruwa ne?
Al'ummata. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Gumzak tare da haɗin gwiwar MSL Gashash.
Wallahi gara ta mutu kowa ya huta. Imana kin ga ana huta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Barau! Barau! Barau, yaya magana? Wa zai bani kuɗi na?
To jama'a, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa wannan da muke yi da Anfara. Za mu ci gaba. Ka taɓa yin wani abu a rayuwarka da ka zo ka yi da ka sani, kuma menene shi? In ka taɓa yi.
Shine shiga Hausa fim da ne.
Wow.
Shine da na sanin da ne wanda har gobe yana cikin zuciyata.
But me yasa har yanzu kake ciki?
Saboda na riga na shigo na dilmiya. In na ce zan fita yanzu kuma sai na sako rayuwata daga farko.
Da baka shiga Kannywood ba, me za ka yi?
To wannan kuma sai abin da ƙaddarata ta zo kan shi.
Mutum biyu zan baka sunayensu. Za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki. Abale, Ibrahim Official.
In zaɓi wanda ya fi girman jiki ko wanda ya fi baƙi?
Wanda dai zuciyarka ta fi kwantawa. Kowanne daga ciki.
Ibrahim.
Faɗa min abubuwa uku na halayen Ibrahim da ka sani.
To, ni dai to me wanda ta ɓangare na wanda ya sa na faɗa haka. Ibrahim abokina ne na sirri. Sannan duk wani abu in ya tashi nawa da ƙarfinsa da kuɗinsa zai shiga ya yi, kamar yadda ni ma in nashi ya tashi zan yi. Kuma gaskiya ni na ma dai daɗe ban yi mu'amala da mutumin da yake da, ko in ce mutumin da na samu fahimta da shi sosai muke zama tun tale-tale kuma ba matsala tsakanina da shi kamar Ibrahim. Wannan shine dalilin da yasa.
Wani shawara za ka ba wa mutane musamman a industry ko ta gefen Kannywood ko kuma ta gefen solo, shawara musamman masu shaye-shaye?
Su ma ɓangaren fim ɗin ta gefen shaye-shayen nan ba su shawara?
Eh, wanda kake tunanin cewa shawara dai.
Gaskiya shaye-shaye ya riga ya zama ruwan dare. Har ya zamanto a ɓangaren celebrities har ya zama kamar wani abu ne na fashion. To amma dai ni a ganina ko da wanda Allah ya ɗora mawa lallai sai sun yi shaye-shayen ne, ya kamata a rinƙa samun limit. Ko su ware lokacin shan daban, saboda da yawa za ki ga sai a fito aiki wani zai fito a buge. A zo sai an zo ana aiki in aka yi gabas ya yamma. To ni a ganina ko da mutum ba zai daina shaye-shaye ba ko mutum a ce ya zama mai addicted, ya kamata a ce lokacin da za ka yi business ɗinka ko za ka yi aikinka, ya zamanto cewa ƙwaƙwalwarka tana fresh babu komai a kai.
Ka ɗan ajiye.
In ya so in lokacin da za a je a ɗora mata kaya yayi, wannan dama ba abin da za ka yi kuma ba inda za ka sai ka zauna ka dinga abin da ka ga dama.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Musbahu Anfara. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a mako mai zuwa za mu ƙara kawo muku wani babban baƙo. Salamu alaikum. Ka san yawanci idan aka zo mana ana sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa ka biya ta.
Ana gurin da ya cika.
Wallahi gashi nan dai.
Kin gani?
Yawwa. Abinka da dogon mutum. Sannan kuma muna da selfie. Za ka yi mana saboda tsawo.
Wannan 16 ce ai ko? 17 ma in ta zo.
To mun gode sosai. Mun gode. Thank you so much.
Masha Allah. To, ni ma na gode.
Yawa. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Musbahu Anfara. Kada ku manta ku yi like, ku yi subscribing, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Idan akwai wanda kuke so ku gani, ku rubuta mana a comment section. Idan akwai wata tambayan da kuke so ku yi masa, za ku iya rubuta mana a comment section, za mu sashi ya zo ya amsa muku. Salamu alaikum.